Kin san Allah? Babu shawara? Wallahi wannan ustazin da kike rainawa, wallahi shine namiji na ƙwarai. Kin ga wannan mai cibir cibirin gashin nan? Cibir cibirin gashin nan da kike gani? Wallahi babu ko sisi, wannan kan ma bari ki jin gaya miki. Wallahi ba a wanke shi banda ɗoyi, ba abin da yake yi. Sai dai a zo a so sa miki keya, a yi ta faman haka haka, ba ko sisi. To ina mai ba mu shawara. Ustazan nan dai da muke rainawa su ne. Wai, ai ni ka san me matsala ta? Kai kwata-kwata ba ka tafiya da zamani. Me wani biki? Ka ce bili.
Wai Bilki, ya yanzu magana nan ta gidanku da na turo a yi magana yanzu baki ce min komai ba.
Cap ɗin jam. Ina! A ba. Wayar hannunka ma baka canja ba, ai komai ba zan ma riƙe wannan wayar da take hannunka ba. Gaskiya. Kuma kullum kana yawo a ƙafa sai ka zo ka ce min wani magana aure. Kuma ga ka Ustaz, ni ba na son Ustaz, na fi son masu cibir cibirin gashin nan.
Lalle kuwa. Haba Bilki. Ita magana auren nan ita ce ya kamata a yi.
A'a, gaskiya wai kai Ustaz ɗin nan, wai me yasa kai kake irin wannan ne? Ni ba na son, dan Allah ka daina magana aure, ka je ka koma mai cibir cibirin gashi. In ka koma mai cibir cibirin gashi kawai shikenan ka zo a aure, amma gaskiya in dai ba ka koma haka ba kuma ka ɗan rinƙa zamo wandon ka ɗin nan iya irin iya nan ɗin nan haka.
Ba Bilki, Bilki ba zan iya ba Bilki. Ba zan iya wannan abubuwan Bilki.
Ba ka iya ba, tashi ka tafi.
Ita da girma na iya wannan abu.